A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta kuma albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Matasan Ashura, wanda a ciki muke tattaunawa tare da matasan namu akan abin da yake da alaƙa da waƙi'a ko juyayi na Ashura ɗin. A daidai wannan lokaci ɗin muna tare da su matasan namu a cikin zauren, wanda mukan tattauna da su, wanda za mu koma gare su domin su gabatar da kawukansu a gare mu. To, bismillah.
Salamu alaikum, sunana Haidar Muhammad Sani.
Assalamu alaikum, sunana Mustapha Ismail.
Assalamu alaikum, sunana Abdurrahman Muhammad Sani.
To, barkanku da isowa, barkanmu da kuma sake haɗuwa a cikin wannan zaure da muke tunatar da kawukanmu akan abin da yake da alaƙa da wannan waƙi'a ta Ashura, wanda a ciki a wasu zamammaki da muka yi magana, mun yi magana akan abin da yake da alaƙa da ɗabi'u da sifofi na shi jagora ko kwamandan da ya sabbaba abin da ya auku, wato Yazidu ɗan Mu'awiya ko? Mun faɗi wasu daga cikin sifofinsa, wanda waɗannan sifofi ɗin sifofi ne wanda suke sifofi munana, waɗanda bai kamata mu a sifantu da su ba ko? Sannan a lokaci guda, kamar yadda muka yi ishara, tare da sanin waɗannan sifofi ɗin, babansa ya yi ta ƙoƙarin yadda zai yi ya danƙara shi akan al'ummar musulmi, ya zamo shi ne ya jagoranci al'ummar musulmi. To, har ya yi ta ƙoƙari ɗin, za mu ci gaba da magana akan abin da ya shafi ƙoƙarin da ya yi da yunƙurin da ya yi na ci gaba da yin haka ɗin, wanda mun kawo maganan gwamnansa na Basra, Ziyad ko, wanda ya nemi a gare shi cewa ya yi ƙoƙari ya zamo ko da a zahiri ya siffantu da sifofin waɗannan mutanen da ya ambato, kamar al-Imam Hussein alaihi salam, Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Zubair da sauransu, ya zamo ya siffantu da su a fili, ko da ba a hakikani ba, ya zamo ya siffantu da su ta yadda zai zamo ya yaudara mutane, ko an yi ma mutane ɗan burum-burum sai ya zamo an kawo shi ba su yi bore ba kamar yadda shi Ziyad yake tunani. Wanda kuma mun ji yadda ya yi mashi nasiha akan cewa shi ma ya bi haka ɗin ko, baban shi, mahaifin shi. To, ba su tsaya a nan ba, sun ci gaba da ɗorawa da bin hanyoyin da suke bi domin ganin tare da duk wannan sifofi ɗin ya zo ya shugabanci al'ummar musulmi, wanda muna iya cewa ita ce ta bayo har ga abin da ya faru ɗin a waƙi'an Karbala. Sakamakon wannan sa'ayin ne da suka yi ta yi, sai shi ma ya dawo mashi da hankalin shi, don domin idan da tun farko yana da tunanin cewa zai yi khalifanci, ba zai yi irin wannan abubuwan da yake yi a zahiri ba, saboda ya san zai zamo mashi mai matsala a nan gaba ko? Don haka ba zai yi ba. Ta iya yiwuwa to wannan yunƙurin da suka yi sai suka nuna mashi cewa ga fa abin da ake so ka zama, don haka ka sifantu da wannan da irin abubuwa makamantan haka. To ya ɗan sifantu ɗin har ya fara, ko ka ce a zahiri ɗin ya dinga yin irin abubuwan da suke so ɗin. Don har an taɓa tura shi ma, kaman wani ya ruwaito cewa an taɓa tura shi ya je aikin hajji, kuma ya je shi ma a nan ɗin ya ɗan yi wasu abubuwa, amma ya ɓaɓɓoye wasu abubuwa kuma hatta a garin Makka da ya je ya yi abubuwan da bai kamata ba. Ya yi abubuwan, amma kuma wasu waɗanda suke tare sun ga abubuwan da ya yi, sun faɗi, an rubuta a cikin tarihi. To duk da haka ya ci gaba da yin abin da yake yi ɗin. To a shekara ta 60 da hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, bayan abubuwan duk da suka auku, to shi mahaifin shi ya bar duniya, ya mutu. So da yawan mutane kuma akwai waɗanda ba su bashi mubaya'a ba, kamar yadda muka yi ishara cewa ya nemi mahaifinsa, wato Muawiya kenan, ya nemi su waɗannan manya ɗin akan su bashi bai'a. Menene ma'anar su bashi bai'a? Idan suka ba Yazidu mubaya'a a wannan lokacin, kaga ba wani maganar rigima a nan gaba, ko ba wanda zai taso ya ce me duk musulmi waɗannan dai su ne shugabanninsu, su ne za a ce sahabbai, su ne waɗanda za a ce idan za a kara za su iya yin Gaba da gaba za su iya fito na fito da shi ko? Saboda saura duka idan har waɗannan suka sallama suka miƙa wuya, mai kenan? Zai zama sun miƙa wuya kai tsaye ko? To a bisa wannan yasa suka yi ta yin da abin da suka yi. To shi kuma al-Imam Hussein alaihi salam ya ƙi, sauran ma duka sun ƙi, Abdullahi ibn Zubair shi ma ya ƙi da sauransu da duka. Muawiya bai iya cin nasara ba a wurin sanya su su miƙa wuya. Su kana iya cewa su ne manya a cikin al'ummar musulmi a lokacin. Lokacin da manya suka miƙa wuya, wa zai yi wani abu? Ba wanda zai yi. Shi sa lokacin da ake son abu manya-manya ake kakkama, aka kama sai ka ga na ƙasa sun juya ba su sani ba ko? Irin wannan matsalolin hatta yau ana bin irin wannan. To dubaran da ya so ya yi kenan, ya samu manya-manya a cikin wannan al'ummar musulmi, idan suka miƙa wuya, wasu an ba su kuɗi sun miƙa wuya da sauransu, tunda ba kawai suna cewa mutum ya yi abu ba ne. Wani lokacin idan suka ga kuɗi kake so za su baka, saboda suna son mene hadafinsu ya cika. Idan kuma suka ga ba za ka yi ba, za su ɗauki sanda su rarratsa maka ko ƙila ko su ɗauki takobi. Duka wayannan usulubobin guda biyu, wasu sukan yi ƙoƙari su siye su da kuɗi in an fahimci cewa nukuɗan ko mu ce ɓangaren rauninsu shine wannan, sai a siye su ta hanyar wannan, sai ya zama sun miƙa wuya. Wasu kuma idan an ga ba za su yi ba, to sai a yi masu abubuwan da aka yi, kamar abin da aka yi suka yi ma al-Imam Hussein alaihi salam, tunda dai sun san ba da kuɗi ba za su iya siyan shi ba ko ba za su iya siyan shi da kuɗi ya yi abin da suke so ba. So dole wannan sai dai a sa kaifin takobi, a sa ƙarfi. To usulubin kenan, haka rayuwa har yau haka ne, har yau siyasan duniya haka ne. Wani idan zai yi zai a bashi kuɗi, idan ba zai yi ba za a yi mai, za a rafke shi shikenan. To irin wannan. To yayi akwai abubuwa da yawa da suka faru wanda bayan shi barin duniya na shi baban shi wato Muawiya, to shi ɗan sai yanzu ya fara azama shi ma yanzu ya za a yi waɗannan da suka ƙi miƙa mubaya'a su zo su miƙa mubaya'a, saboda idan har ba su miƙa mubaya'a ba to yana nufin hukuman shi ba ta da halasci. Akwai abin da ake kira da halasci, halastacciyan hukuma ko haramtacciya ko. To lokacin da akwai kowane irin tsarin tafiyarwa na al'umma ko gwamnati yana da irin nashi hanyoyin da zai iya zamowa halas ko haram. To a lokacin nan akwai wanda idan ba su ba da mubaya'a ba, idan ba su yi yarda da wannan gwamnatin ba, yana nufin ba halastacciya ba ne. To al-Imam Hussein yana ciki. Lokacin da ya zo yanzu ya amsa ya ce eh yanzu ya tafi da su, yana cewa abin da duk wannan hukumar za ta yi menene, ya ba ta halasci na farko, duk abin da za ta yi daidai ne kenan ko. Sai ya zamo ana yin ɓanna da sunan musulunci ko kuma ana ƙoƙarin rusa musulunci a lokaci guda kuma da sunan musuluncin ko. Saboda mutane suna ganin gwamnati ce ta musulmi, musulmi ne ke gudanar da ita, bal wanda suka fi ni ko suka fi ni suka fi ka 'ya'yan manzan Allah, ɗan manzan Allah ya miƙa wuya, me ya rage kai, wane ne kai, menene naka ko? Haka za a ce mishi, ko da ma wani zai tada kayan baya ko. To kaga tsayawan al-Imam Hussein alaihi salam yana nuni ga menene, lissafi ne ko, lissafi ne na siyasa da yake nuna cewa to lallai idan har ya miƙa wuya kai tsaye ya ce yanzu abin da za a yi daidai ne su je su yi, ya miƙa wuya ƙila ko saboda tsoron mutuwa ko kuma saboda siya da kuɗi ko wani abu makamancin haka, to musulunci shi kenan an yi bai-bai da musulunci. Za a kawo wani abu kuma a ce musulunci ne alhalin ba musulunci ba, wanda kuma har yau irin ɗan wannan na san wannan abin tana nan a cikin al'umma. To za mu ji abin da yake da alaƙa da yanda ya yi ta nema a su al'imam al-Hussein alaihi salam su yi masa mubaya'a. Kamar yadda muka ce a wannan lokacin abin da yake aukuwa shine shi yana can, ina ne muka ce? Ina ne fadan gwamnatin su?
Sham.
Sham ko? Yawwa, can Dimashq Sham, su a can ne suka yi gwamnatin su. To daga can ya aika da sako. Akwai ruwayan da Tabari ya kawo wanda yake magana akan babin khalifanci na Yazidu dan Mu'awiya, yana magana akan wannan ya aka yi ya nemi mubaya'a din. Ga abin da yake cewa, yana cewa an yi ma Yazidu mubaya'a da khalifanci bayan Mutuwan mahaifinsa. To ba mu san wane ne ya mishi mubaya'a ba. Kaga ya kamata sai ya kawo magana da cewa an yi mubaya'a. Kaga ya kamata mu san wane ne ya mubaya'an. Musulmi ne suka zo suka ce yanzu kai ne shugabanmu, ko waɗanda aka je aka siye su da kuɗi da waɗanda aka ba su tsoro aka firgitar da su, su ne suka yi mubaya'a. Ga waɗanda suke manya a cikin al'umma ba su yi mubaya'a ba, ko ba haka ba? So amma sai ya dabara sai ce mai an yi mubaya'a ma Yazidu bayan mutuwan baban shi a watan Rajab shekara ta 60. A daidai wannan lokacin gwamnan Madina shine sunan shi Walid, ko? Mun faɗi sunan gwamnan Basra, muka ce sunan shi wa? Ziyad. To shi kuma gwamnan dukkanin kusan 'yan gidansu ne suke sa, ko kuma waɗanda suna da maɓarnata ne, irin wanda suke son su yi ɓarna, wanda za su amsa masu abu da yawan su, ire-iren su su ne suke sawa a wannan. To sai shi wannan gwamna ɗin wanda ake ce mai Walid ɗan Utba, sai shi ma ɗan Abu Sufyan ne shi Utban, an kashe shi a abu ko an yi yaƙi aka kashe shi. Duk ɗaukan fansa ne, akan ɗaukan fansa ne suke son su yi abin da suka yi, tunda su gidan Abu Sufyan an kashe musu mutane a Badar, don haka suna da buƙatar me su rama wannan abin da aka yi musu, su ɗau fansa. Shine Yazid ya zo zai ɗauki fansa. So shi wannan shine gwamnan Madina. To a lokacin sai yake cewa Yazidu ba da wani abin da ya dame shi a wannan lokacin illa me? Illa ya samu bai'a daga waɗannan mutanen da ake tunanin dama ba za su yi bai'a ba, ko? Kamar yadda shi gwamnan Basra yake ce mashi me yake cewa in fa da waɗannan wane da wane da wane mutane kansu ba za su yi mashi bai'a ba saboda sun ga ya fi sun fi cancanta, ko? To kuma su ma a karan kansu suna ganin su ne suka fi cancanta wasunsu, ko? Su ma za su ga haka ai, ba kawai makiya ne suke ganin wannan ba, su ma suna ganin sun fi cancanta kuma sun ƙi miƙa mubaya'a. To lokacin da ya zo a matsayin wasu sun yi, an yi burin-burin, wasu sun ce sun yi mubaya'a wanda ba mu san su wane ne ba, sai ya zamo damuwan shi a yanzu wane ne duk waɗancan ba za su sa gwamnatin shi ta zamo halastacciya ba, ba zai sa khalifancin shi ya zamo halastacce ba. Don haka yana da buƙatan waɗannan muhimmai ɗin su miƙa wuya, shi ne kawai zai halasta mashi. Sai ya rubuta mashi wasiƙa, ya rubuta mashi wasiƙa akan cewa ya anshi mubaya'ansu, wanda in muka dawo hutu insha Allah za mu zamo mun yi duba zuwa ga wasiƙan da ya rubuta mashi, muga cewa wanda suke cewa ba shi ne ya sa aka kashe al-Imam Husaini ba, to wane ne a cikin wannan wasiƙa ɗin za ta iya bayyana wane ne ya sa. Za mu je hutu, in muka dawo insha Allah sai ya zamo mun ɗora. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci da idan Allah bayan dawowa zai zamo mun ɗora magana akan abin da ke da alaƙa da wannan wasiƙa da Yazidu ya aika ma gwamnansa Walid domin jin me take kunshe da shi. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu din muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha ta mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne mai taken matasan Ashura, wanda a ciki muke tattaunawa kan abin da ke da alaka da waƙi'a din ta Ashura. Kafin tafiya muna magana akan wasiƙa da bayan shekara a shekara ta 60 da bayan rasuwa ko mu ce mutuwan Muawiya, ɗansa Yazidu wanda ya ta haƙilo da kai komo wurin ganin cewa al'ummar musulmi ta yi masa mubaya'a, hatta al'imamul Husaini da sauran waɗanda ake gani manya irin su Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Zubair duka sun yi mubaya'a gare shi. Mun ji cewa bai iya cin nasara ba, kuma bayan rasuwan ko bayan mutuwan shi Muawiya ɗin, shi Yazidun da kanshi ya fara ƙoƙarin yadda zai yi ya sa waɗannan ɗin su yi masa mubaya'a. Shi mahaifin shi tun da ya ga cewa yanzu sun ƙi yin mubaya'a ɗin duk ta hanyar da ya bi, sai ya zamo ya ƙyale su, ya rabu da su, saboda ya san abin da duk motsin da ya yi yana iya zamowa matsala a gare shi, kuma mutane za su gane shi. Kamar yadda muka ce abubuwan shi duka yana yi ne a ƙarƙashin ƙasa. So don haka bai da buƙatan ya zo ya faɗa da su kai tsaye. Shi kuma da ya zo a matsayin shi na matashi yaro mai ɗanyen kai, to yana da buƙatan ya yi abin da yake mai abin da zai yi gidi-gidi haka ba hankali, ko wani lokaci matasa suna irin wannan, ko sukan gaggawa, ko a yanzu irin mulki wanda za ka ga an ba irin wannan, suna irin wannan abubuwan, kawai suna ganin komi da ƙarfi ne za a yi shi, ko ba hikima, ba tunani, ba dabara.
So kada mu zama haka mu irin haka ko? Wannan aiki ne na Yazidu da Yazidawa. Yazidawa su ma za ka ga irin haka ne. Matashin da kaga yana gidigidi haka yana aiki ba hankali, to ya bi wancan saitin ne, bai bi wannan ba ko? To hakan ne. To dai zo sai nemi ya zamto ya amshi wannan, an ba shi mubaya'a kamar yadda muke magana. Sai ya rubuta ma wannan gwamnan nashi wasiƙa, yake cewa mawalid ɗin yana mai ba su labarin mutuwan Mu'awiya, yana gaya mashi cewa to lokaci ya yi, Mu'awiya ya bar duniya. Sai ya rubuta mashi ke cewa bayan haka ka riƙi Al-Hussein, ka riƙi, wato ya riƙi Al-Hussein kenan, da Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Zubair, ya riƙe su ya nemi bai'a daga gare su. Waɗannan mutane ɗin ya nemi da su bashi mubaya'a, kuma ya damƙe su damƙa yanda idan sun ƙi ma ko da kashe su ne mene ya yi. Ya ce ya riƙe su har sai sun yi mubaya'a. Duk abin da zai yi, ya yi duk yanda zai yi ya amsan mashi mubaya'an waɗannan mutane guda uku. Kaga shine ya ce mene a karɓar mashi mubaya'a. Haka ne? To shi wannan Walid ɗin lokacin da aka rubuto wannan saƙon sai je ya samu mashawarcin shi wanda yake ɗan sharri ne sosai, yana da mugun waziri kenan ko? Sai ya ce mashi to fa ga saƙon da ya zo daga fadan gwamnati cewa yanzu an ce Mu'awiya ya bar duniya, don haka Yazidu ya nema daga gare ni cewa in karɓi mubaya'an mutum uku, Abdullahi al-Imam al-Husaini alaihi salam, Abdullahi ibn Abbas, sannan Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Abbas, ko wane ne ce da Abdullahi ibn Zubair, na'am, da Abdullahi Ibn Umar, ya ce a anshi bai'a daga gare su, kuma ya ce in damƙe su damƙa. Ma'ana duk abin da zai kawai yayi ya amshe. Idan aka ce maka ka damƙe su, ka riƙe su riƙo, ka damƙe su damƙa, yana nufin duk abin da za ka yi kawai ka yi abin da ya kamata su ba da mubaya'a ko? Duk abin da za ka yi an halasta maka, kada ka bi a hankali, kada ka yi masu sakwa-sakwa, kamar a ce haka ne da Hausa ko? Ka yi masu sakwa-sakwa, ka yi masu talata, an suka ƙi ba za su ba da bai'a ba, duk abin da ya kamata ka yi masu. To wannan abin da yake ce musu kenan. To da ya nemi shawarar Marwan, sai shi Marwan ɗin ya ce mashi to ya je ya sa a kira waɗannan mutane uku ɗin su zo su same shi a lokacin da ba mutane, saboda suna ta ƙoƙarin ya zamo sun ɓoye mene, sun ɓoye mutuwan shi Mu'awiya. Saboda Mu'awiya idan mutane suka ji wurin wa za su zo kai tsaye, dama danne su yayi. Irin abin da yau muke gani ne a masu mulkin duniya ko kai shiru, ko in mulke ka ko in kashe ka. So mutane kuma da yawa suna tsoron a kashe su ne ko suna tsoron mutuwa, to dole su yi shiru. A yau ma za mu ga irin wannan ko in mulke ka ko in kashe ka shikenan. To bisa wannan sai sa mutane suka yi shiru, ba sa iya cewa wani abu, sun yi shiru. So lokacin da abin ya faru sai suka ƙi bayyanar ma mutane cewa yanzu fa Mu'awiya ya mutu, saboda mutane ne za su yi bai'a ko? To ba su bayyanar musu ba. Idan aka riga aka amshi, dabaran shine cewa mai in aka amshi bai'an waɗannan kowa zai zo kawai, zai ba wani mai ja. To sai suka ƙi gaya ma mutane, sai ce to yanzu a je a kira waɗannan mutane ukun. Idan aka kira su, abin da suka idan suka miƙa mubaya'a kai tsaye mutane za su zo ba tare da an sha wahala ba, amma idan suka ja daga mutane za su koma bayansu. So sai suka kira su a keɓance. Shi kuma al-Imam al-Husaini alaihi salam aka ce lokacin sai ya ce masu, ya tattara mutane kusan mutum 30 sai ya tafi da su wurin, saboda lokacin ba lokacin zaman fada ba ne, kamar yadda muka ce ana suna ta ƙoƙarin su ɓoye ne ko, saboda kada mutane su sani. Sai suka zauna suka gaya mashi cewa fa ga abin da ake ciki, Yazidu ai Muawiya ya bar duniya, na haka yanzu suna so shi al-Imam al-Husaini alaihi salam da waɗannan mutane guda biyu da aka ambato su zo su miƙa mubaya'a gare shi. Ga Yazidu wanda wasu da yawa sun yi a Dimashq, yanzu an riga an ya zama abu, to amma su ana yanzu ana jiran su zamo Sun miƙa mubaya'a. Sai al-Imam al-Husaini alaihi salam ya ce to ai irina bai kamata ya zamo a ɓoye ne zan yi mubaya'a ba, sai ka bari idan aka bayyanar ma mutane. Wato ya fahimci me suke nufi kenan, sun ƙi gaya ma mutane saboda me? Idan su suka riga suka bayar da mubaya'a shikenan mutane za su yi. To sai al-Imam Hussein ya ce la, ba za a yi haka ba, ku kira mutane, mu ma ku kira mu tare da su, sai mu zo, idan abin da yanayi ya hukunta sai mu ga menene za mu yi. Bai ce musu cewa idan kuka kira su za mu yi mubaya'a ba ko? Ya ce ku kira su su zo tare, mu ma mu zo tare, sai mu ga menene yanayi zai hukunta. To kuma shi zai bar wurin kenan. Al-Imam Hussein alaihi salam, shi gwamnan da yake yana da sauƙin, yana ganin cewa idan ya kashe al-Imam Hussein zai zamo wani abu ne da zai bi shi har abada, kuma ya taɓe kenan, ba ya da rahama ba abu. To yana da ɗan sauƙi a cikinsu, shi ya ɗan fi su sauƙi sauƙi. Sai ya ce to shi kenan, ka je gobe idan muka tara mutane aka yi abu sai ya zamo an kira ku. Wato ya yi ƙoƙarin ya fitar da kanshi ko bai yi riko da shin kamar yadda ya ce ba. To shi Marwan sai ya ce mashi lallai kada ka taɓa bari ya fita daga wannan wurin face ya yi mubaya'a, in kuma bai yi ba ka kashe shi tun a wurin. Saboda wane ne ya ce dama a riƙe su riƙe mai ƙarfi? Yazidu. Don haka yanzu duk wanda zai zo ya ce maka cewa ba Yazidu ne ya kashe al-Imam Hussein ba, ba shi ne ya sa ba, magana ne na banza ko magana ne da ba ta da kima. A riƙe su riƙo mai ƙarfi mai yake nufi? Tun wannan rubutun, tun wannan wasiƙan, kuma dukkanin ɓangarori sun kawo wannan wasiƙan cewa ga abin da ta gudana, yana nufin a kashe shi. Don haka idan abin ma ya fita daga hannunsu ya koma wurin wani ya yi wannan kisa ɗin, duka zai shiga cikin wannan. Ba yi da wani mafita da za a ce yanzu za a fitar da shi, ba shi ne ya yi ba, abubuwan da suka auku ba shi ne ya sabbaba ba. To wannan ɓangare ne na maganan da suka yi, wanda kuma a daidai wannan lokaci ɗin al-Imam Hussein alaihi salam bai miƙa mubaya'an ba, ya hana su, ya ce lallai ba zai yiwu ba. Sai ya tashi ya yi ma Marwan ɗin maganganu, ya ce mashi da yake akwai kakansa sananniya ne wurin gidan baɗala, sai ya ambace shi da shi, ya aibanta shi da shi, ya ce to ba zai ba da mubaya'an ba. Kuma dama dai da mutane a wurin lokacin ba za su iya wani abu ba. Sai ya zamto a lokacin al-Imam Hussein alaihi salam bai yi mubaya'a ba gare su. Sai kuma za mu ji wani irin hutuwa, wani irin mataki ne na gaba ya ɗauka a nan gaba insha Allah. A zaman mu na gaba sai mu ji yaya wani irin mataki ne ya ɗauka a bayan ya zamo da ya zamto bai yi mashi mubaya'an ba, wani irin mataki ne ya ɗauka. Zai zamo lokacin mu yayi abu, kila ba mu da lokacin tambaya, sai dai a shiri na gaba sai ya zamo mun ɗora kuma mun yi tambaya akan abin da yake da alaƙa da zama ɗin. Masu kallon masu girma, a nan za mu da sa'a, lokaci ya yi mana halinsa insha Allah. Shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya domin ci gaba da jin yaya ta kaya bayan wannan neman mubaya ɗin da Yazid ya yi, wanda al-Imam Hussein ya ce ba zai bayar da mubaya'a ba, yaya abin ya kasance kuma wani mataki ne ya ɗauka daga baya. A nan za mu dasa aya insha Allah, sai mu haɗa shiri na gaba. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladil Husayn wa ala ashabil Husayn wa rahmatullahi wa barakatuh.